Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji sauya shekar tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i daga APC zuwa SDP ya fara janyo hankulan manyan 'yan siyasa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Bayan ficewar tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i daga jam'iyyar APC zuwa SDP, akwai alamun cewa wasu manyan 'yan siyasa suna shirin bin sahunsa. Alamu masu ƙarfi sun nuna cewa wasu manyan jigajigan APC da 'yan adawa a ƙasar nan na shirye-shiryen sauya sheka zuwa SDP domin haɗe da Nasir El Rufa'i. Shugaban jam'iyyar SDP na ƙasa Shehu Musa Gabam ne ya bayyana haka a wata hira da aka yi da shi a ranar Litinin, kamar yadda Trust TV ta rawaito. Ya ce wannan mataki da El Rufa'i ya ɗauka ya ja hankalin mutane da dama daga jihar Kaduna, kuma ana sa ran wasu shahararrun jigajigan siyasa daga APC da sauran jam'iyyun su bi sahunsa. Duk da cewa Gabam bai bayyana sunayen jigajigan da za su koma SDP ba, wasu majiyoyi daga cikin jam'iyyar sun ce ana hasashen har da tsoffin gwamnoni biyu. Majiyoyi sun ce tsohon gwamnan jihar Ekiti Kayode Fayemi da tsohon gwamnan jihar Osun Aregbesola na daga cikin waɗanda ke shirin sauya sheka zuwa SDP. Hakan ya biyo bayan wata ganawa da El Rufa'i ya yi da Aregbesola da fitaccen limamin coci Fasto Tunde Bakare a birnin Legas a ranar Lahadi. Hakan kuma El Rufa'i ya gana da tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari da tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar kwanakin baya. Waɗannan taruka da ziyarce-ziyarce da El Rufa'i sun kara ruruta wutar jita-jitar ficewarsa daga APC, wata alama ce ta sabuwar dabara a siyasa. Duk da haka, Kayode Fayemi a wata sanarwar da ya fitar ya musanta jita-jitar cewa yana shirin barin APC. "An jawo hankali na kan wata jita-jita da ke yawo a kafafen sada zumunta cewa na raba gari da APC. A baya na sha bayyana cewa ni memba ne na asali na APC kuma hakan ba zai canja ba. Ko da yake ina daga cikin masu kira da a yi gyara a cikin jam'iyyar ta hanyar samar cikakken dimokuraɗiyya. Ina ganin har yanzu ba a makara ba, APC na da damar gyara matsalolinta domin haɗin 'ya'yanta." A hira da aka yi da shi, shugaban SDP Shehu Musa Gabam ya jaddada cewa taruruwar da aka yi zuwa SDP wani yunkuri ne na inganta dimokuraɗiyya a ƙasar. Duk da raɗe-raɗin cewa El Rufa'i yana da burin takarar shugaban ƙasa a 2027, Gabam ya ce jam'iyyar SDP tana da tsare-tsarenta wadda aka gina ta a kai. Shugaban SDP ya ce manufofin SDP sun fi mayar da hankali kan siyasa tun daga tushe domin tabbatar da duk wani ɗan takara ya biyo ta hanyoyin da suka dace maimakon a ba wasu damar mallakar jam'iyyar. Ya kuma musanta raɗe-raɗin cewa SDP za ta yi haɗaka da wata jam'iyya, yana mai cewa ba mu da wani shirin haɗaka da wata jam'iyya, domin haka zai haifar da ruɗani. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.